Za mu shiga din ne Allah ya rasuwa abokin ambasada Abdullahi Aminci. Saboda haka muna wa 'yan uwa ta'aziyar rasuwarsa, Allah ya gafarta, Allah ya kyautata ƙarshen mu, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. To wannan sura sura ne mai albarka wadda karantar da tauhidi, mana yadda aljanu suke da matsayinsu, hankalinmu, surar na jan hankalinmu zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wata'ala a wuraren ibada, masallatai, don Allah ya nuna muhimmancin masallaci. Sai Allah ya ce mai alarama:
وأن المساجد لله أحدا.
Sai Allah ya ce a wannan masallaci, ɗakin Allah inda ake bautawa Allah, duk gari babu inda Allah yake so kamar masallaci. Hadisin Abu Hurairah, manzo Allah ya ce ahabbul biladi ila Allah masajiduha. Inda Allah ya fi so a gari, masallacin gari. Kuma abgadul bilad, inda Allah ya fi ƙi kuma a gari gaba ɗaya, aswaqa, kasuwa. Allah ya fi son ina a gari gaba ɗaya? Masallaci. Allah yana ƙin wuri mafi ƙi kuma a wurin Allah a gari ina? Kasuwa. Ba wai ana so a ce ma kasuwa haramu ba ne, ai kasuwanci halal ne. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba.
وأحل الله البيع وحرم الربا.
Allah ya haramta saye da sayarwa, amma ya haramta mana cin riba. Amma yanzu idan an ce maka ina ne mai neman duniya zai je ya nemi duniya, in ka tashi neman duniya ina zaka je? Kasuwa. In ka tashi neman lahira ina zaka je? Masallaci. A sai abin ya fasara kansa. Yanzu idan aka ce kwananka zai kare, Allah zai karɓi rayuwarka, ba za ka ƙara minti ɗaya ba, amma ka zaɓi inda za ka mutu. A kasuwa za ka zaɓa ko a masallaci? Masallaci. Har ma in ka mutu a masallaci za a ce a masallaci ya mutu, ana kyautata mishi zato. Saboda haka masallatai suna da kima, suna da daraja, ɗaki ne, wurin bauta ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ina a gari da mai shi. Yanzu gida mafi girma da daraja da kima a jihar Adamawa, gidan gwamnati. Haka ne ko ba haka? Government house. Gidan wane ne? Gidan gwamna na gwamnati. Sai a ce kuma gidan ina? Gidan sarki, fada mai martaba Lamido. Sai gidan wa? Sai gidanka, gidana, gidanku, gidan kowa da kowa, ko? To dukkan wayannan gidaje ba su kai masallaci daraja ba, domin wayancan wurare ne na wane, na wane, na wane, wannan kuma na wane ne? Na Allah. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Masallatai na Allah ne, kar ku kira wani Allah a masallaci. Qur'ani ya ce wa aqimu wujuhakum, ina kallon ina? Alqibla. Manzon Allah tsara da mincin Allah su tabbata gare shi yana son ya kalli alƙiblan Makka lokacin da yake kallon Baitul Maqdis yana Madina. An yi watanni 10 ana kallon ainihin wato Baitul Maqdis, amma tunaninsa da hankalinsa duk yana kallon ina? Alƙibla, Kaaba. Sai da Allah ya ce kad nara taqalluba wajhika fi
في السماء فلنولينك قبلة ترضيها.
Fawalli wajhaka.
فول وجهك شطر.
Fa
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره.
Kad nara taqalluba wajhika fi sama. Allah ya ce muna kallon jujjuyawa fuskarka cikin sama, kana jira Kana neman mala'ika ya sauko, kana jira a fuskantar da kai a nuna maka ina zaka fuskanta ka koma ɗakin Ka'aba. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Kai haƙuri, da sannu za mu fuskantar da kai zuwa ga wato alƙiblan da kai kanka kake so, Kaaba kenan. Sai Allah ya ce ga umarni, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Yanzu an yadda maka ka
أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Sai ce me?
فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
Na'am.
ومن دخله كان آمنا.
Sai Allah ya ce me, Allah rama?
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil alamin. Farkon daki da Allah ya sauke a bayan kasa da za a zo a yi sallah a ciki, a zaga, a yi dawafi, a nemi yardan Ubangiji.
ربنا تقبل منا.
Yaya?
إنك أنت السميع العليم.
Annabi Ismail su ne suka ɗaga ainihin wato ɗakin Ka'aba. Bayan da suka gina, Annabi Ibrahim na ginin, ɗansa na taimakonsa, har suka kama. Zuciyanka ka fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala, kada ka tuna komai na duniya. Duk yadda za a yi shaidan ya taɓa zuciyanka ka tuna wani abu a duniya, kar ka yadda, ka ture shi. Sanya gabanka ganawa da Allah, kana kallon kabarinka, kana kallon tsayuwanka gaban Allah, kana kaza, kana gama raka'a biyun nan ka daga hannu kai addu'a, Allah zai bayyana maka wurin da ka binne wannan kuɗi. Shaidan da yake ba mai mutunci ba ne, kun san shi, sai ya je ya alwala. Bawan Allah, kamar mu gan shi a cikin zuciyarmu, gashi nan ya tafi ya yi alwala, har ya tsaya ya fuskanci alƙibla, gashi ya yi kabbara. Yana yin kabbara ya fara karatun Fatiha. Kafin ya karanta Fatiha sai shaidan sai ya ɗauko hoton wurin da ya binne kuɗin, sai ya ɗauko hoton, sai ya zo ya flashi a gabansa, sai ya haska mishi. Yana kallon wurin sai ce assalamu alaikum. Tun ba kai raka ɗaya ba, ka tuna ba zai ma tuna maka wani abu ba mai muhimmanci sai ka shiga sallah. Wani abin da bai da ma muhimmanci sai ka shiga sallah. Ko kana bayan gida inda ba a magana, ka tsona a bayan gida shiru, to sai ya riƙa tuna maka wani. Shi yasa waɗansu har telefon suke sawa bayan gida a ga wanda ganawa ne da Allah. Ibn al-Qayyim yana cewa da akwai inda bawan Allah zai ga Allah, ba don Allah ya ce wani ido baya iya ganin sa a duniya ba, da ba inda zaka ga Allah sai a sallah. Ibn al-Qayyim ya ce lokacin da mai sallah ya ce Allahu Akbar, yayi kabbara, ya ce sai Allah ya ce wa mala'iku ku cire satara da shamaki da ke tsakanina da bawana. Wannan shamakin da ke tsakanina da bawana ku cire shi. Sai a cire, amma saboda alƙawarin ido ba zai ga Allah ba, da ba don wannan ba da kana iya ganawa, kana iya kallo. Shi yasa hadisin manzo Allah ya inganta cewa al-musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da Ubangiji. In kai magana da Allah, Allah yana mayar maka. Ba inda kake samu wannan sai a sallah. Allah ramma idan bawan Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين.
Ma'ana godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Kenan ka karanta godiya ga Allah, to Allah na mayar maka da ansa, sai ya ce hamidani abdi, bawana ya gode mini. Bawan Allah, yanzu ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ya mayar maka da ansa. Sai ayan gaba mai
الرحمن الرحيم.
Ar-Rahman Ar-Rahim, Allah kai ne mai rahama kuma mai jin kai. Sai Allah ya mayar da ansa ce athna alayya abdi, bawana ya yabe ni. Sai mai
مالك يوم الدين.
Maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin. Sai Allah madaukakin sarki, ma'ana shine mai mallakan wannan yini na tashin alkiyama, mamallakin ran tashin kiyama, maliki yawmiddin kenan.
Saboda haka ko mai mulki a wannan rana duk da shi ne Allah subhanahu wataala. In ka faɗi wannan sai Allah ya baka ansa. Me zai na bi ya girmama ni. Sai Allah ya ce me kuma gaba?
إياك نستعين.
Daga nan sai ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, kai kaɗai muke bauta kuma kai kaɗai muke neman taimako. Bayan ka faɗi wannan sai Allah ya baka wata ansa. Sai Allah ya ce hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Wannan shine tsakanina da bawana, ya bauta mini kuma ya nemi taimako na. Tunda ka ce Allah kaɗai kake bauta, shi kaɗai kake neman taimako, to fa alƙawari kai. Yanzu a sallah ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai alƙawari zaka bauta wa Allah kuma ka nemi taimakonsa. Ka kare alƙawari ko ba kare? Sannan yanzu nan asara ya same ka, maimakon ka ce daga Allah ne wannan asara, sai ka ce a'a, wani ne ya min hannu. An maka kwairi a ofis, ka wasu suka sa min kaza. Ka ba ne. To ina iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ina yake? Kai muke bauta kuma kai muke neman taimako. Da ka faɗi wannan sai Allah madaukakin sarki a sallah sai ce maka hadha baini wa baina alƙawarin da ke tsakanina da bawana, ya bauta mini, ya nemi taimako na, kar ya nemi taimakon wani aljani, kar ya nemi taimakon wani shehi, kar ya nemi taimakon wani waliyi, kar ya nemi taimakon kowa sai Allah. Ana neman taimakon ɗan adam ne a irin abin da yake iyawa. Kana neman taimakon mutumin da ka gan shi, wanda baka gan shi ba fa baka iya ko. An shiga tablets, jirgi na sama na ƙasa na ƙasa, kowa na subhanallah alhamdulillah, sai na Shehu Shehu. Na ce gata bana Shehu ko Allah? Sai ce wallahi Allah Allah. Da yake bakin ya saba da Shehu. Ka san in ka saba da abu, in ka shiga ku labarin ta kullum, ta saba da waƙa da jin waƙe-waƙe na India, ba ta da lafiya, ana maimakon ta kalmar shahada sai ta koma tana ho kake kira ce na manta da Allah Allah ce Shehu. Ya riga ya saba, bakin ku ya saba da Qur'ani, bakin ku ya saba da ambaton Allah. Wani ana ƙoƙarin zai mutu ana la ilaha illallah, yana alo alo mai ganga, a'udhu billahi. Duk abin da ka saba da shi bakin ka ya riƙe shi, to ka shiga fitina. In ba mai da hankali ba shi zaka yi ta abin. Saboda haka sai kenan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, kai kadai muke bauta, kai kadai muke neman taimako. Sai Allah ya ce hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Wannan shine alƙawarin da ke tsakanina da bawa. Ya kai bawa na, roki abin da kake so. Allah ran me zai roka?
اهدنا الصراط المستقيم.
Wallahi bari ga maka, inda an bar wani dan Najeriya a wannan wuri a ce ya roki abin da yake so, wani naira zai roka. Haka ne ko ba haka ba? Allah ya ce yanzu roki abin da kake so. Yanzu baka gani ba wani dan uwa wai kawai yanzu saboda bayan Ramadan ya samu dukiya sai aka riƙa cewa ka wani ya dace da Lailatul Qadri, wani ya ga Lailatul Qadri. A sai Lailatul Qadri da yake nema sai naira ne. Ai ka dace da Lailatul Qadri shine bayan azumi a ce an gafarta maka. Wanda kwakwalwarsu da tunaninsu yayi rauni shine in aka zo aka yi sallan tarawih, aka yi sallan tahajjud, aka dace, bayan an gama Ramadan aka ga rayuwa ya canja, sai a ce ka wani ya gaban katar, ai wani shi ya ga Lailatul Qadri. Ihdinas siratal mustaqim. Sai ka ƙara gaya wa Allah abin da kake so.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Ya Allah, ga hanyar da nake so ka shirya da mu, siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su, annabawa da manzanni, mutanen kirki ko.
يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم.
Na'am.
مع الذين أنعم الله والشهداء والصالحين.
Sai Allah ya ce
وحسن
zalika al-fadlu min Allah.
ذلك
Ya ce yaya?
وكفى بالله عليما.
Wa man yuti Allah wa rasula, wanda yawa Allah da'a, yawa manzon Allah da'a, fa ulaika, irin waɗannan, ma alladhina an'ama Allahu alaihim, suna tare da waɗanda Allah ya ni'ima a gare su. Wani sahabi ya kalli fuskar manzon Allah, tsira da abincin Allah sabbata gare shi, ya ce ya Rasulullah, muna tare da kai, muna jin daɗin ganinka, muna murna, muna farin ciki, amma yinin kiyama za mu neme ka mu rasa, mu so mu ganka ba za mu ganka ba. Sai ya cika da hawaye da damuwa. Sai manzo Allah ya ce kar ka damu, almar'u ma'a man ahabba, mutum zai tashi tare da wanda yake so. Sai Allah ya sako da wannan aya, wanda yawa Allah da'a, yawa manzon waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya yi musu ni'ima, minan nabiyina, daga annabawa, wasiddiqina, da siddiqai, washuhada, da shahidai, wa hasuna ulaika rafiqa.
والصالحين.
Wasalihin, da kuma mutanen kirki. Sai Allah ya ce ka samu zurinka cikin waɗannan mutane kai.
وحسن أولئك رفيقا.
Ya kyautatu, ya yi kyau a ce waɗannan su ne abokanan tafiyarka. Kullum in ka samu zuri ka shiga cikin tawagar mutanen kirki, sai ka zama na ƙwarai. Shi yasa manzon Allah ya tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ke nuna mana wato aboki shi ke tasiri akan abokinsa. Kowannen ku ya nemi abokin kirki domin ya zamanto mutumin kirki. In baƙo ya shigo gari, wa anil mar'i la tas'al. Duk wanda ka gan shi ya zo baƙo in ya shigo gari, kar ka tambaye shi me ya ɗabi'arsa, dubi su waye abokanansa. In na ƙwarai ne ya shigo ya shiga cikin miyagun mutane, ko yini ɗaya ba zai fita, zai gane ba mutanensa ba ne. In ba na kirki ba ya shiga cikin mutanen kirki, shi ma sai ya gane ba wurinsa yake ba. Kenan yi ƙoƙari ka yi zama tare da mutanen kirki. Allah ka azurta mu da abokanan ƙwarai. Saboda haka Allah madaukakin sarki zai maka baiwa, ya yi maka ni'ima idan ka zamanto mutumin kirki, kana tsayawa a hanyar Allah, kamar yadda hadisin da muka karanta jiya, wani ya tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, me ya kamata in yi? Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ja hankalin shi kan tsayawa akan hanyar Allah subhanahu wataala. Don haka siratal ladina an'amta alaihim.
عليهم ولا الضالين.
Sai ka ce ya Allah, ba hanyar waɗanda kai fushi da su ba, ghairil maghdubi alaihim. Su waye Allah ya fushi da su? Yahudawa. Lam ya'lam bima indahum min al-ilm, ba su yi aiki da ilimin da ke wurin su ba. Fa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum, sai Allah ya tsine musu albarka ya fushi da su. Sai kuma kace wala dallin, ba batattu ba, su ne nasara kirista, batattun tumaki na gidan bani Isra'ila. Ya sanya littafi mai tsarki a hamatansa, bai san abin, suna ɗauke da littafin bai sa abin da ke ciki ba. Ba da kai ne muka je wurin wani kirista ba da ya mana alkhairi a jihar Edo, muka karanta mishi tarihin Maryam da Annabi Isa alaihi salam, ya ji daɗin karatun Alkur'ani, ya ce yanzu wannan a cikin littafin ku yake? Muka ce a littafin ku yake. Me yasa ba a karanta mana? Ba su sani ba. Su sun ɗauka ma kamar musulmi bai yarda da Annabi Isa ba. Muka ce a'a, ai musulmi idan aka ambaci Annabi Isa sai ma ya mishi addu'a ya ce Isa alaihi salam, Jesus, may peace and blessing of Allah be upon Jesus. Amincin Allah ya tabbata gare shi, muna son shi, muna ƙaunar shi, manzo ne na Allah. Amma bai bar mu haka ba, kuma bai bar ku haka ba. Kafin ya bar duniya sai da ya ce zan koma zuwa ga Allah, amma akwai the comforter, akwai wanda zai zo bayana. Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة.
Yaya?
ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد.
Falamma ja'ahum bil bayyinati.
فلما جاءهم
Isa ibn Maryam ya bani Isra'il, ambata wa Isa dan Maryam cewa abin da ya faɗa kafin ya bar duniya, ce ya bani Isra'il, O you children of Israel, ya ku ƴaƴan bani Isra'il, inni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne. I'm a messenger of Allah sent to you. Manzon Allah ne aka aike ni zuwa ga bani Isra'il. Kuma
مصدقا لما بين يدي من التوراة.
ina gaskanta muku abin da ya gabata na ainihin wato littafin at-Taura. Daga musuluntarsa har sun kuma da shi masharci. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Qur'ani ya gwada mana manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya nuna mana mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. Kenan yanzu mun san fassarar Fatiha. In ka tsaya kana karatun Fatiha, ka shagaltu da sanin menene ma'anar shagil bi muraqabati maulaka, ka shagaltu da ganawa da Ubangiji da kake yin sallah saboda shi. Ka tattara zuciyarka ka mai da shi zuwa ga Allah taqwa, masallacin da aka gina shi bisa tsoron Allah, wanda sai da aka samu munafukai da tafiya yayi tafiya wani lokaci suka gina wani masallaci Masjidul Dirar, masallacin da zai zamanto mai cutarwa don a raba kan al'umma musulmi. Amma masallaci na farko waɗanda yake cikinsa akwai rijalun, waɗansu irin mazaje waɗanda suna neman tsarkaka daga Allah subhanahu wataala, shine wannan masallaci. Shi yasa manzon Allah ya ce idan kun je Madina ku ziyarci masallacin Quba. Yin sallah nafila raka'a biyu a masallacin Quba za a baka lada kamar kai aikin umra. Masallacin Quba, manzo Allah ya ce wanda yayi tsarki yayi alwala daga masaukinsa daga gidansa, sannan ya zo masallacin Quba yayi sallah a Quba. Malamai suka yi saɓani ko sallar farilla ko sallar nafila, za a ba shi lada kamar wanda ya aikin umra. Manzo Allah yakan taso ya zo masallacin Quba. Masallatai a musulunci guda uku ake ziyartar su. Ka ɗauki jarinka, ka samu kuɗi, ka nemi tiket, ka je don neman lada. Masallaci guda uku, la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Ba a ainihin wato ɗaure kaya don a yi tafiya sai zuwa masallatan nan guda uku, ila thalathati masajid. Su wayannan masallatai guda uku darajarsu da kimarsu na da girma. Na farko masallacin Kaaba shine masallaci na farko. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubaraka, kamar yadda karanta mana, wa hudan lil alamin.
وهدى للعالمين.
Shine masallaci na farko wanda ya salla a masallacin Kaaba za a bashi lada har 100,000. Wanda ya salla magariba, yanzu an yi sallar magariba a Kaaba tuntun har sun sha ruwa. Wanda ya salla a wurin lada 100,000. Tsakanin masallacin Kaaba da kuma Masjidul Aqsa an fara gina wannan daga masallaci mai alfarma mai daraja zuwa masallaci mafi nisa, Masjidul Aqsa, shine masallacin da ke ainihin wato mun yi haka ne don mu nuna mishi daga ayoyinmu. Kenan shine masallaci na biyu a wurin ginawa. Amma masallaci na biyu wurin daraja masallacin Madina, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan masallacin Kaaba sai masallacin Madina. Wanda ya salla a masallacin Madina za a bashi lada 1000 daraja. Wasu malamai sun ce ana samun lada kamar 500, wasu sun ce bai inganta ba, sai dai yana da darajarsa tunda Allah madaukakin sarki ya ambace shi, manzon Allah ya ambace shi. To masallacin Quba manzon Allah ya gina shi, masallacin Kaaba Annabi Ibrahim ya gina. In ka je ka yi sallah a Kaaba za a baka wannan lada har 100,000. In ka zo ka yi sallah a masallacin Quba, manzo Allah ya ce za a baka ladan umra a Madina. Ba ma wannan ba, wataƙila kai baka samu zuwa aikin hajji ba, Kuma zaka ce to ina zan samu ladan umra? Sai manzo Allah ya karanta da mu wani hadisi: duk wanda ya sallan asubahi a masallacin garinsu, masallacin unguwarsu, masallacin Dobeli nan, tare da jama'a aka yi sallan asubahi tare da shi, aka idar da sallah sai ya zauna bai kwanta ya yi bacci ba, yana ambaton Allah, yana azkar, yana karatun Qur'ani har rana ta fito, ya tashi ya nafila raka'a biyu, manzo Allah ya ce za a bashi ladan aikin hajji da umra cikakke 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 har su uku. Manzo Allah ga gara basa a garin har gida ko. Saboda haka da an yi sallan asuba kar kai saurin fita in ba uzuri ba. In kana da uzuri wannan uzuri ne. Amma da zaka zauna a masallaci kana ambaton Allah har rana ta fito, ka samu kai wannan, da ka samu wannan lada. Saboda haka masallacin Quba, masallacin manzon Allah tsira da micin Allah su tabbata gare shi, lokacin da manzon Allah ya zo wannan masallaci yana da daraja. Sannan masallacin Annabi da yake nan a yanzu, bayan an gama Quba manzon Allah ya tashi zuwa cikin Madina. Ai lokacin da yake tafiya ne kowa na son manzon Allah ya sauka a gidansa, taguwarsa, raƙumarsa. Manzon Allah ya ce kalluha fa innaha ma'mura, ku ƙyale ta, an umurce ta inda za ta je. Kenan kowa na son annabi ya sauka a gidansa, amma ina ya sauka? Gidan Abu Ayyub al-Ansari. Tana zuwa wurin sai ta sunkuya. Inda ta sunkuyan gida ne na marayu, gefensa kuma makabarta ne na Yahudawa. Manzo Allah ya ce wannan wurin filin marayun nan, nan ne za a yi masallaci. Suka ce sun ba da filin fi sabilillah. Annabi ya ce a'a, a yi mishi kuɗi, gidan maraya ne, a biya su hakkinsu. Aka yi kuɗi aka biya su. Wancan makabartan ko manzo Allah ya sa aka kwashe shi, duk abin da ke wurin aka fidda shi, sannan aka gina masallaci. Shi yasa ba a gina masallaci a makabarta, ba a shiga makabarta a yi sallah, ba a sallah akan juji, ba a sallah a mayanka inda ake yanka dabba, ba a sallah a wuraren da raƙuma suke haɗuwa, ake wurin da suke taruwa suke tsayawa wannan wurin. Manzo Allah duk ya ƙirƙirga ire-iren wayannan wurare da manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi hana a yi sallah a wuraren. Don haka masallatai sai da manzo Allah ya fara gina wannan masallaci nashi tare da ainihin wato haɗin kan sahabbansa aka gina wannan masallaci da itatuwa na dabino. Lokacin da manzo Allah ya dawo daga yaƙin Tabuk, daga nan akwai buƙata a ƙara faɗaɗa shi, nan ne aka fara sabunta gini. Manzo Allah na cewa akwai gidajen makwabta, waye zai saya mana wa'annan wurare mu ƙara shi a masallaci, Allah ya bashi aljanna. Sai na Usman ya zaga ya je samu gidan makwabtan, ya je ya sai, ya zo ya ce ya Rasulullah, na saya wa'annan wurare, na ba da shi fi sabilillah. Manzo Allah ya mishi addu'a, Allah ya bashi aljanna. Shi yasa Sayyidina Usman ya rawaito hadisin manzo Allah ya ce man bana masjidan lillahi bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina masallaci saboda Allah, Allah zai gina mishi gida aljanna. Saboda haka manzon Allah ya gina wannan masallaci ya zamanto shine farkon abin da za a yi a garin Madina, a samu wurin sallah, a samu wurin ibada. Don haka duk wanda ya samu hali na gina masallaci yayi. Duk man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda ya gina masallaci saboda Allah, Allah zai gina mishi gida aljanna. Bayan nan masallatai ɗin nan wuri ne na ambaton Allah, ba wuri ba ne na hada-hadan kasuwanci. Shi yasa duk wanda ya shigo cikin masallaci, annabi ya ce in kun ji ya tashi yana ciniki, saye da sayarwa, ku ce kada Allah ya sanya wa kasuwan albarka, kada Allah ya sa ka ci riba. Ba a cigiya da sanarwa na neman wani abu naka ya bata a masallaci. Wanda duk ya irin wannan sai a ce Allah kare mai maka da abinka. Amma ba laifi ba ne in an ga wani abu na wani da aka tsinta a masallaci a ce to mun wane wani ya yadda kaza nashi. Yanzu ba cigiya ake yi ana ce wane ya yadda kaza ko kun gani ba, a an gani ne yanzu ana sanarwa mai shi ya zo don ya karɓa, babu laifi. Saboda haka sai kenan a kiyaye wannan. Masallaci wuri ne na tsafta. In za ka zo masallaci ka zo da kamala.
Kai ado, ka shafa turare, kada ka zo masallaci kana wari. Annabi ya ce duk wanda ya ci albasa ko tafarnuwa kada ya zo kusa da masallacinmu, saboda mala'iku suna cutuwa da warin albasa da warin tafarnuwa. Ka zo da kamala. Imam Malik mun karanta muku, in zai yi karatun Qur'ani sai ya yi aswaki, ya yi alwala, ya yi rawani, ya shafa turare. A ce mishi ya kai Imam Malik, ina za ka je? Ko dai za ka je ka gana da sarki ne? Sai ce zan gana da ubangijin Imam Malik, ubangijin sarki kenan zai yi. Amma in ka tafi London, in ka ga mai hula ma sai ka juya ka kalle shi. Nan ne muke sanya suit har ma da necktie. Na mun sa suit da necktie aka dinga yadawa a Najeriya. Ku dubi shugaba da Malam Kabiru Gombe ko ga sunan anya wa'annan malamai. Akwai masallacin da na yi huɗu ba dole sai da na sa suit. Yanzu na hau wannan masallaci mimbari ran Juma'a kawai sai na zo muku da wani suit, na yi zanzaro, na saka coat, za a ce shugaba ko lafiya ko? To can kuma in na sa gare ina ja ina tafiya, kowa sai ya riƙa kallo na lafiya ko wannan garin yayin zo mana haka, saboda ƙasa ne da kowa abin da yake sakawa su da yake saka. Nan kuma abin da kuke sakawa ga irinsa. Wani ƙasa da muka tafi, ina tunawa Holland, muna Holland, Amsterdam. Ranar sai na ce to ni zan saka kayan gida, bari sa dogon kaya. Kowa ya ɗame ya yi zanzaro, na ce ni bari sa injin. Mun zo wucewa, da aka wuce screen sai da aka dawo da ni, aka ce malam dawo nan, kai dawo nan. Sauran su malam Kabiru da sauran duk abokan tafiya da suka kowa ya wuce, ni kadai. A sanya ni a wannan kwamfuta a sake duba ni, saboda duk iya faɗin gaba ɗaya ni kadai ne mai hula da jallabiya. Duk iya faɗin gaba ɗaya a wannan rana. Aka riƙa caji na, ana bincike na. Shi yasa kuka ga da muka tafi wata ƙasa cikin ƙasashen da muka kai ziyara, ina jin Greece. A lokacin ai sai da muka nemi wani cowboy hula muka saka, muka dan mai wuya, saboda na san wahalar da na sha a baya. Wannan maganganu da aka riƙa yi, ni na ji maganan kuna yi ne, amma na san yadda na tsira da kyar. Akwai tashar da akwai airport da muka je, habatu sauda kawai aka samu a wurina, man habatu sauda ina yawan amfani da shi. Aka tambaye ni wannan man daga ina ne, sai da aka je aka sanya shi a wani kwamfuta da na'ura, aka auna, aka auna, aka sake dubawa, suka ce ba su da wannan mai ba. Aka duba, aka ɗauko wani likita ya zo aka auna, aka ɗauko wane ne aka auna, aka ce zan iya sha, na ce ku kawo sha, aka zuba kofi na sha biyar. Suka ce ok to amma dai mu ba za mu barka ka wuce da shi ba. Na ce to shikenan, aka karɓa. Duk wannan in kana nan ba za ka san wayan nan ba sai kana tafiya. Saboda haka tafiya in ka shiga ƙasashen mutane yadda ka same su dole haka ya kamata kai ma ka bi don ka zauna lafiya. Saboda haka sai kenan kaga Alqur'ani ya gwada mana masallatai na Allah ne subhanahu wataala, ko tsaftace masallaci. Zamanin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, wata tsohuwa aikin ta sharar masallaci. Sai aka kwana biyu annabi bai ganta ba. Sai manzon Allah ya ce ina wance? Ya ka ce ya Rasulullahi ai ta rasu, Allah ya mata rasuwa. Manzon Allah ya ce ya ba ku gaya min rasuwarta ba? Kace to ai mun ga tsohuwa ce mai sharan masallaci mai kaza. Sai manzo Allah ya ce wannan mata mai daraja aikin ta sharan masallaci ta rasu ba ku gaya min ba? To ku raka ni zuwa kabarinta. Sai da aka raka manzon Allah har makabarta, ya je kabarinta ya tsaya ya yi mata addu'a. An ce dalilin wannan addu'a duk wanda ke makabartan Allah ya gafarta mishi. Me ya aikin ta? Sharan masallaci, kulawa da masallaci, tsaftace masallaci yana cikin abu mai kyau. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Masallatai na Allah ne. A wani ainihin wato bayani na maluma, wakila ma'ana al-masjid lillah ay as-salawatu lillah, sallolin na Allah ne. Wakila al-a'da'u allati yusjadu alaiha lillah. A wani ruwaya cewa hadisi ya inganta, wato gabbai da ake sallah da shi gaba ɗaya na Allah ne. Goshinka, tafin hannunka, gwiwoyinka, kar ka yadda ka sunkuyar da shi zuwa ga wani Allah. Shi yasa da gwiwa da goshi da sujada ake wa Allah. Akwai wani gaisuwa da Yarabawa ke yi, da bole ne ko da bole, in an zo dubale dubale ko in an zo sai a zube gaba da a kwanta har ƙasa. Kaga al'adun garin mu lada 27, sallah kai kadai lada ɗaya.
نعم.
Kidan yi ƙoƙari kai sallah a masallaci don ka samu lada. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Saboda haka masallatai na Allah subhanahu wataala, wa afriduhu wahdahu bis-su'ali wal ibada. Ku takaita kiran wani Allah, ma'ana kar ku kira kowa a masallaci sai Allah, ku roƙe shi shi kadai. Amma za ka samu waɗansu masallatai akwai masu yin ɗariƙa, sai a fidda a shimfiɗa kyalle ko sa wani farin kyalle a kewaye ana la ilaha illallah la ilaha, haka ne? An ce wannan kyallen kuma akwai wanda ke saukowa wurin. Aka ramka kala suwa suke saukowa kyallen? Akwai Shehu Tijjani da Annabi kansa da mala'ika Jibrilu. Ka san malam tsohon nan ɗariƙa ne, sai mun yau kowa. To in an ce Shehu Tijjani ya zo, Annabi ya zo, mala'ika Jibrilu ya zo, akan wannan wani mutum a garinmu ɗebo da gudu ana wannan la ila an shi ya farin kalle kawai sai zo ya jira a tsakiyar su. Ina jira a tsakiyar yake jira ya faɗo, sai ce ba wanda ya faɗo, ni ne wani mata na ne ta mutu, na son gaya. Allah ya sauke. Saboda haka babu wani wanda yake saukowa irin wannan, wato abubuwa ne da yake bai kamata a yi su a masallatai ba. Wajibi ne a tsarkake masallaci daga dukkan kowane iri, a kira sunan Allah, a girmama Allah subhanahu wataala ta irin zikirin da Allah ya umarni a yi. Allah ya ba mu ikon ci gaba da yin abin da ya kamata. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada wa annahu lamma qama Abdullahi.
وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
To wannan aya sai gobe Allah da Allah rama. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka, Allah shi mana jagora, Allah subhanahu wataala ya sanya albarka. Mai har yanzu ƙofa na marayu yana buɗe, saboda haka ana kira a kawo gudumawa na tallafi na marayu. Akwai account number an karanta mana, mu yi ƙoƙari mu sanya taimakon mu a ciki. Wannan me yake nufi? Malam tambaya shine yaya sallan me wannan? Ni je ban gane ba. Sallan amarya? Akwai sallan yana amarya? To ba Dakta can ya karanta, in ya karanta ya ansa a wurin tambayar. Allah ya sanya albarka. Muna fata Allah madaukakin sarki ya mana jagora, kuma duk wanda suke taimakawa wurin taimakon marayu da sauran taimako ko ina ake yi, Allah ya ba da lada, Allah ya sanya albarka. Yau akwai shiri da muka yi don cin abinci da marayu, za mu je don buɗe baki tare da marayu. Waɗanda aka gayyata su za su iya zuwa a yi buɗe baki da marayu guda 200. Za mu sha ruwa tare da su yau Allah yarda, saboda mu sanya musu farin ciki da murna ganin cewa wato wata ne mai albarka. Allah ya ba mu ladan abin. Allah ya sanya. Bismillah.
ربنا آتنا في الدنيا وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Eh, mu bi daga nan sai mu wuce. Amin.
اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك.
Amin Allah.
اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allahumma amin. Allah jawo. Wayannan baƙin da suka.